Dan Allah dan Annabi, idan ka ga wannan bidiyon, kada kai scrolling, ka saurare ni koda na minti 2 ne kafin kai scrolling, ka yanke shawarar ko za ka saurara ko ba za ka saurara ba. Ina son mu yi magana da ku akan wato wani business da yake wato kewayawa a cikin matasa da 'yan mata a wannan zamanin. Wato shine business ɗin anal sex. Ga wanda bai san me anal sex ba, anal sex shine a nemi mutum ta duburarsa, wato ta bayansa kenan. Now, me yasa nake son mu tattauna wannan business din? Ina son mu tattauna wannan business din saboda yana da kyau kowane business da mutum yake yi ya san haɗuran da ke cikin wannan business din, ko kuma mu ce risk, ko ba haka ba? So ina son mu tattauna risk na wannan harka da ta shigo mana yanzu, take nema ta yawaita a cikin al'umma. Na san da yawa daga cikin ku kun san cewa yanzu hanya mafi sauƙi da mace za ta mallaki mota ko ta mallaki waya ko kuma ta samu gida ko ta samu kuɗi ko ta tafi Saudiya ko ta tafi Dubai ta shopping shine idan ta je aka sadu da ita ta bayanta. Haka nan for very long time hanya ce da maza suke amfani da ita su ma gurin azurta kawunansu. Duk wanda yadda aka sadu da shi ta baya yana samun kuɗi. Kuma idan kun lura, yanzu abin da yake faruwa shine yanzu gaba ya daina ƙawatar da mutane, yanzu an daina ma neman mata ta gaba, gaba ya daina ƙawatarwa. Wanda suke neman gaba yanzu ba su da yawa. Yanzu masu neman bayan mata sun fi yawa a cikin duniyan nan. Kusan abin da zan iya cewa kenan. Ina yi kuskure, Allah ya yafe min. Amma yana da kyau duk abin da kake na business ya kamata ka san risk ɗinsa. Kuma da yawa daga cikin ku na san ba ku san risk ɗin abin da kuke ba. Na yi bincike sosai kafin ne wannan bidiyo ɗin, na tattauna da masana a cikin wannan fannin, kuma ga abin da na fahimta dangane da mu'amala da mace ko namiji ta baya. Na farko shine akwai abin da muke kira tear, wato ita dubura yanda Allah ya halicce ta shine Allah bai yi dubura dan a sadu ta cikinta ba. Ya kaddara cewa ƙofa ce wadda za ta ringa fitar da abu idan lokacin fitarsa ya yi. So a duk lokacin da mutum ya ƙoƙarin ya sadu da wata halitta ta cikin dubura, abin da yake faruwa shine yana causing friction. Wannan friction ɗin yana creating tear, ƙanana ƙananan tear, wato kamar ka ce karcewa ko yagewa a jikin wannan ƙofar ko a cikin wannan hanyar. A dalilin haka, abu mafi sauƙi da zai iya shiga jikin ɗan adam a wannan lokacin shine cuta, saboda ita cuta tana buƙatar ƙofar jini ne. Duk inda jini yake, cuta tana zama a gurin. Saboda me? Saboda guri ya buɗe, ƙofa ta buɗe mata. Da haka idan mutum yana da cututtuka irin na sexually transmitted diseases ɗin nan, ko yana da HIV, ko yana da wata cuta da take da alaƙa da cutar jini, hanya mafi sauƙi da mutum zai ɗauka shine ta wannan hanyar. Wannan shine risk number one. Risk number two shine ita dubura Allah ya yi ta ne tana da wasu jijiyoyi a cikinta. Wannan jijiyoyin su ne suke talewa ko su buɗe a duk lokacin da abu zai fita ta cikinta. Na wannan jijiyoyin, sakamakon shige da fice da ake yi ta irin yadda Allah ya haramta ko kuma ta yadda Allah ba haka ya tsara ba, sai ya zamto cewa wannan shige da ficen yana sawa jijiyoyin da ke gurin tun suna iya riƙe wato gurin ya zauna lafiya, gurin zai daina riƙuwa. Ta yadda idan misali yanzu mutum yana jin bahaya, to mutum za a kai matakin da bahayan ma zai daina zama a jikinsa. Da ka ji kawai bahaya, kawai bahaya zai fara fitowa. Kamar yadda yanzu muke gani wasu sai dai a dinga sa musu pampers. Kun san akwai pampers na manya, to wasu sai dai a dinga sa musu pampers. Saboda me? Duburarsu da ba za ta iya riƙe ba haya ba. Da sun ji ba haya kawai zai fara fitowa ne, zai fara staining ɗinsu, yana ɓata musu jikinsu. Wannan ta sanya za ku ga yawancin wanda suka daɗe suna yin harkar ba sa iya riƙe wato ba haya. Sannan abu na uku da yake haifarwa shine akwai wasu irin ƙwayoyin cututtuka da suke developing a cikin gurin, wanda zai sa gurin ya ringa wari ko ya ringa developing wato tsutsotsi ko wani abu, wanda wasu daga cikinsu idan ba a kula da gurin ba sai kaga cewa gurin yana fitar da mugunya ta ruwa ko wani abu makamancin wannan. Irin wannan za mu iya cewa kusan ya je critical kenan. So don haka abin da masana suke kallo shine duk wanda ake yin anal sex da shi, to wannan ƙofar ta dubura idan ta daɗe ana yin anal sex da ita ko an daɗe ana shiganta, to a shekara 3 shi kenan ta tashi daga aiki, mutum sai dai ya koma ya je ya zauna. To ni abin da nake mamaki shine wani irin business ne mutum zai shiga irin wannan, wanda za ka yi business ɗin da za ka yi shekara 3 ko 4 a rayuwarka shikenan ka tashi aiki. Wallahi har ya fi maka ma, astaghfirullah, ba muna promoting ba ne ba, but amma har ya fi man mutum ma ya aikata zina, domin ita wannan ƙofar daman Allah ya yi ta ne domin ai wannan mu'amalar ta cikinta. An fahimce ni? So don haka shiga ta baya Ba wani abu yake haddasa ba illa yana rage maka wato lifespan ɗinka ne a cikin wannan market ɗin. Tunda mutane sun mai da harkar nan business, to mu kalle shi ɗin mu ma a matsayin business. Sannan kuma babban musibar da muke kallo, idan muka ɗauki abin ta fuskan malamai, za mu iya cewa malamai suke cewa yana ɗaya daga cikin wato laifuffuka da idan ana aikatawa al'arshin Ubangiji yake girgiza saboda fushin da Allah yake yi, saboda wato azaba da Allah yake saukarwa a lokacin da ake wannan abin. Wasu malaman ma suke faɗa, suke cewa da za ka ɗauki ƙwai ka ajiye shi a ƙarƙashin ƙasa ka binne shi, a zo a yi luwaɗi ko a nemi mutum ta bayansa, ta duburarsa a wannan gurin, aka ce da za ka buɗe ƙasar za ka tarar cewa wannan ƙwan ya dahu saboda tsabar azaba da wato fitina da take faruwa a wannan lokacin. Sannan kuma unfortunately yanzu wannan fitinar tana nema ta zame mana ruwan dare a cikin al'umma. Muna nema mu koma al'umma Annabi Luɗu, al'ummar da Allah ya halaka a dalilin suna bin junansu, mace ta bi mace, namiji ya bi namiji, tsakani da Allah. To sannan kuma yanzu gashi ya ma zama fitina, sai ka ga mutum ya yi aure wai ya shekara guda bai nemi matarsa ba, saboda ta baya yake son neme ta, ita kuma ta ƙi yadda. In aka yi rashin dace wata za ta yadda, sai a yi ta yi. To ina jan hankalinku ku masu irin wannan sana'ar, ku sani idan kun daɗe kuna wannan harkar, wallahi maximum shekara 3. Kun daɗe kuna wannan harkar kenan shekara 3. Sannan kuma akwai wani risk da ban faɗa ba wanda zan faɗe shi yanzu. Ko kun san cewa yanzu akwai mutanen da suke tsafi ko suke amfani da wannan hanyar gurin cimma wata manufa ta tsafe-tsafensu, wanda akwai cases da dama da suka nuna cewa an nemi mata ta duburarsu sun mutu, ko an neme su ta duburarsu sun samu wani abu da yake da alaƙa da tsafi? Kuma wannan ba wani abu ba ne ba sabo, mutane da yawa kowa ya san wannan harkar tsafe-tsafen nan tana da alaƙa da harkar bin maza, harkar luwaɗi, harkar neman mace ta ƙofar da Allah ya haramta. Mun samu wani case a Katsina na wani bawan Allah da yake neman ‘yarsa ta cikinsa ta duburarta. Aka ce menene dalilin da isa da aka kama shi, ya ce wallahi dodon da suke matsafi abin da yake so kenan. Don haka yana da kyau ki sani cewa duk wanda kika ga yana biyan maƙudan kuɗi don ya sadu da ke ta duburarki, to ki tunani, ki tunani, ki tunani. Me a dubura? Gidan kashi, gidan ɗoyi, gidan najasa, wai a sadu da ke a baki miliyoyi. Kwakwalwarki bata gaya miki cewa akwai wani abu a ɓoye ba da ke baki sani ba? Da yawa daga cikin ku kun je kun shiga cikin tsafi ba tare da kun sani ba, an yi sacrificing ɗinku, watakila ma bai fi ki ɗan daɗe a duniya na ɗan shekaru ba, shikenan rayuwarki ta ƙare, sun cuce ki, sun gama da ke. So don haka ni dai ina kira ga al'umman mu, wannan sabuwar fitina ta shiga, ba za mu ce wa 'yan Hizba ko mu kira wani mu ce je ka dinga bin mutane ka hana su wannan abar ba. Wallahi babu wanda zaka iya hanawa. Duk wanda ya tashi daga Kano ko kuma daga Kaduna ko daga Abuja ko daga Port Harcourt ya tafi wani gari dan ya je a yi amfani da shi ta dubararsa, ba za ka sani ba, ba za ka iya hana shi ba. In ya aikata ba ka sani ba, me yake yi in ya buya ba ka sani ba. Sai dai mu ce kawai al'umma kuna samu a cikin musiba da fitina, domin me? Al'ummar da ake luwaɗi a cikinta, al'ummar da luwaɗi ya zama ruwan dare a cikinta, wallahi tallahi wannan al'ummar a barka tausaya mata ce, wannan al'ummar a barkai mata kuka ne. Wallahi muna cikin fitina, muna cikin musiba. Wasun mu saboda son abun duniya, saboda son kuɗi, saboda ƙarya, saboda ƙifaɗi, ba za ku fita ku je ku sha wahala ku samu kuɗi yadda kowa yake samu ta hanyar Allah ba. Kun gwammace ku nemi shortcut, ku nemi shortcut, ku sa kanku a cikin masifa. Wallahi tallahi the rate at which HIV take spreading yanzu a cikin al'umma, wallahi tallahi mutane ba su sani ba. Mutanen da suke da HIV nan kuma they look very healthy, ba za ka taɓa sanin cewa suna da wannan cutar ba, kuma ba abin da suke sai zuba wa mutane wannan abu a jikinsu, musamman maza daga cikinsu. Ba sa iya haƙuri, ba sa iya kau da kansu. Duk sanda suka samu dama ko opportunity, wallahi sai sun watsa wa mutane wannan cutar. So don haka ina kira gare mu da mu yi hankali, mu kula, kowa ya nemi arziki ta hanyar Allah. Wannan shine nasiha ta a gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.